Masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Asabar Mai Walƙiya. Shirin Asabar Mai Walƙiya shi ne da muke kawo muku wasu abubuwan da suke faruwa a duniyar nishaɗi, sannan mu kawo muku wasu daga cikin batutuwan da suka faru a duniyar wasanni. Haka kuma a cikin shirin muka kawo muku wato wasu daga cikin tattauna da muke yi da matasa dangane da sana'ar da suke yi da kuma yadda za su dogaro da kansu. A ƙarshe a cikin shirin muka kawo muku bukukuwan da suka yi fice a cikin wannan satin. A wannan satin a ɓangaren tattaunawa muna tare da Hajiya Khadija Garba Sha'ibu, wadda ƙwararriya ce a fannin zanen lalle da kuma kitso. Ta ƙware matuƙa a wannan fannin, za ta bayyana mana yadda ta ɗauki sana'ar hannu kuma tana tafiyar da gidanta yadda ya dace, abinda wasu mata da yawa suke ganin cewa abu ne wanda ba za su iya yi ba. Barka cikin shigowa cikin shirin, Hajiya Khadija.
Barka.
Kin zan iya cewa kin zamo wato kallabi tsakanin rawuna, saboda mata da dama suna ganin wasu daga cikin abubuwan da ba za su iya ba shine su haɗa zaman aure, kula da gida, kula da yara da sana'a ko karatu. Kuma kina wato zan iya cewa muna alfahari da ke saboda kina ɗaya da cikin matan da suka haɗa karatu, suka haɗa zaman aure da kuma kula da yara, duk kuma ga sana'a, kuma duk na tafiya daidai yadda ya dace. Amma za mu so mu ji daga bakin ki, shin a da ya kike haɗa taura biyu, wato sana'a da kuma zaman aure da kuma karatun da kika yi?
Gaskiya ne. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda takwarata ta faɗa, sunana Khadijat Garba Shu'aibu. So kamar yadda kuka ji, a gaskiya na haɗa taura biyu a lokaci guda. Na yi karatu, alhamdulillah, wanda na gama DCA kuma mun samu certificate mai kyau. Kuma ina sana'ar lalle, sannan ina kitso, haɗin ma duka ina yi. So amma dai na fi ba da muhimmanci akan sana'ar lalle. Muna yin lalle ja da baƙi duka da na gam, kowane iri mutum yake so muna mishi. To alhamdulillah, gaskiya ni dai na haɗa waɗannan abubuwa kamar yadda kika faɗa. Kuma gaskiya abu ne mai wahala, amma kuma muna yi wa mutane, muna ƙarfafa musu gwiwa cewa dama ita nasara ba ta iya yiwuwa a lokaci guda, dole mutum sai ya sha wahala. So gaskiya amma dai abin yana da matuƙar daɗi, domin mutum sai ma ya shiga cikinsa Zai sani, zai ji daɗinsa.
zai sani. Gaskiya idan aka yi maganar ma karatu, karatu wani fanni ne daban wanda wasu mutane za su ɗauki rayuwarsu kacokam karatu za su yi. Wato gagarumin abu ne, wani nasara ne gagarumin wanda mutane suke ganin cewa ai lokaci guda ya kamata ce an ba. Haka kuma maganar zaman aure da kuma kula da gida, wasu suna ganin cewa kacokam rayuwarsu ya kamata a ce su ɗauki wannan wato rayuwarsu su kafa akan wannan wato aure da kuma kula da yara, kada su yi wani abu, ba za su ma iya yin wani abun ba. Haka kuma sana'a, za ki ga wasu hamshaƙen masu kuɗi, ko in ce ɗan hamshaƙen masu masana'antu, za ki ga cewa su ma kacokan rayuwarsu suka haɗa, amma kuma basirar a haɗa wannan abubuwan guda ukun su tafi a lokaci ɗaya sai ɗiya mace. Ba kowa ba ne ake gani, kuma a matan ma ba kowa ke da wannan basira ba da ke wannan baiwa. Na tabbata cewa a tafiyar da kika yi nan kin fuskanci ƙalubale da dama, wadda wani lokaci zaki ce kai, ko dai da bar wannan karatun ne da kula da gida, a'a, ko kuma da bar wannan sana'ar ne da sauransu dai haka. Shin wasu irin ƙalubale kika fuskanta?
Gaskiya ne, akwai ƙalubale sosai, domin ƙalubale na farko da na fara fuskanta shine a wurin mai gidana. Shi da kanshi, domin gaskiya mutum ne shi mai ƙoƙari, ya so in yi karatu sosai, don akwai lokacin ma da muka yi magana da shi cewa sai na bar sana'a saboda Yes, musamman ɓangaren health, da karatun da na yi a ɓangaren health ne, community health extension workers.
karatu.
So dole ɓangaren health ɓangare ne da kake dealing da lafiya na mutane. So dole shi a nasa tunanin ya ce ba za a yi Karatu ba, yes.
sana'a a yi karatu ba.
Na nuna mishi no, ba haka ba ne ba. Ya kamata a ce mutum ba zai ba da ƙarfi a ɓangaren sana'ar ya bar karatun ba, kowanne dai za a ringa tattaɓawa. Haka dai na lallaɓa shi har na samu na cimma gaci, ya ce to ba damuwa. So at times akwai lokacin da idan exam ya kusa ko test, dole na kan ɗan dakatar da sana'ar kaɗan sai na yi.
dakatar da
Amma kuma akwai lokacin da yanzu kamar in sallah ya yi kuma lokacin karatun namu bai yi ba, misali ba exam a daidai lokacin, so nakan roƙe shi ya bani, kuma ina yin lalle sosai.
In yi lalle, bayan kuma sallah ya wuce sai in ci gaba da karatu na. Akwai kuma lokacin da immediately after wannan break da ake bayarwa na makaranta, so daga shi za a ana gama break din mutum za a fara exam. To shi wannan gaskiya baya bari na yi, saboda ya fi son in fi ba da ga karatun gaba ɗaya.
himma gaba ɗaya
Eh.
Masha Allah. To Allah ya taimaka.
Amin.
To sai kuma mu zo kan ɓangaren kulawa da gida. Kulawa da gida, muhalli, yara wani ɓangare ne wadda ke ɗaukan lokaci kuma ke buƙatar lokaci. Yake buƙatar lokaci, yake buƙatar dukkan hankalinka da sauransu. Ta ya kika haɗa karatu da kuma kulawa da gida da muhallinki da shi ma mai gidan baki ɗaya, wanda ba a samu matsala ba, dukkan su ba su samu rauni ba?
Gaskiya ne, ba wanda ya samu matsala da mai gida da yara duka gaskiya. Duk abu ne mai wahala, amma kuma in dai akwai lokaci. Kuma ni abin da na sa a raina a rayuwa, duk abin da idan ka ga wani ya zama wani abin da ya zama, so kai ma ba abin da za ka iya ba a matsayinka na mutum.
zai
So dole kai ma za ka iya. So tunda Allah ya bamu 24 hours a rana, so dole za ka yi ƙoƙari, tunda school din in ka je bai wuce 8 hours ba, 6 hours ka je ka dawo. So in ka dawo haka za ka ajiye wani assignment naka a gefe, ka yi hidindimun ka na gida awa 2, awa 3, ka yi abinci, ka yi gyare-gyaren ka, ka gama. So da yamma kuma in yara suka tafi islamiyya, sai ka ware time naka. Kin ga lokacin akwai nutsuwa, ba yara, ba oga, shi ma bai dawo ba. So nakan yi amfani da wannan dama in yi karatu. Sannan bayan isha kuma an ci abinci, yara suka sun yi assignment sun kwanta, so ni ma ina amfani da wannan dama in yi karatu na zuwa 12. At times kuma in exam ya kusa, zaka tashi ma da asuba ko cikin dare ka yi karatu. So
To kin san mafi akasari wasu matan suna da sha'awar su yi karatu ba su bayan su yi aure. Amma za ki ga suna fuskantar ƙalubale da dama wadda zai iya shafin rashin samun goyon baya. Shin wani irin goyon baya kika samu a wajen mai gidanki?
Kai, gaskiya mai gidana alhamdulillah, domin shi ya so ma in yi karatu tun kafin mu yi aure. So babanmu kuma shi ma babban mutum ne gaskiya. Allah ya saka mishi da alkhairi, shi ma yana so mu yi karatu sosai. Amma akwai babban yayanmu da wanda shi yana da aƙidar, saboda ya je university ya ga yadda mata suke mingling da maza, so ba shi da interest a wannan ɓangaren. So shi kuma babanmu yana amfani da abin da yaransa ya faɗa. So shi ya sa sai babanmu ya ce a'a. So duk yarinya zai bata iya karatu iya secondary, amma idan ya wuce wannan ya dai ɗauki nauyin in ka yi karatun, in mijinka ya amince zai zo zai iya ɗaukan nauyin ka. Amma dai in ba haka ba, gaskiya ba za ka yi a gidansa ba. So bayan mun yi aure, mijina ba irin faɗi tashin da bai yi ba akan na yi karatun. So Allah bai kawo lokacin ba, sai bayan na yi aure kusan sama da shekara 8 sannan na fara karatu, kuma alhamdulillah gashi mun samu nasara.
To ai gaskiya wannan bajinta ne sosai, ba dukkan mata ake da samun su da haka ba. Wasu suna shiga sun yi irin shekaru 5, 10, 8 ko kai shekara 2, 3 ma mutum sai ce ka wannan karatun ba gaskiya ni barin shi zan yi, ba zan iya yi ba gaskiya, kan nan zai kawo kuwa anya da sauran lokaci. To amma ki ƙoƙari kin ga cewa kin kai wannan matsalin, kin bige duka wani ƙalubale da zai zo miki da sauransu. Amma na san kin haɗu da mata waɗanda suke da sha'awar su je su yi karatu, amma kuma ba su samu wannan damar ba. Shin a naki nazarin, shin menene matsalar? Kina ganin matsalar na zuwa daga wani waje ne da har zaki ga wasu matan wanda suke da muradin su fito su je su yi karatu bayan sun yi aure, kuma suna da wannan ilimin da sauransu, shin meye ne yake hana su fitowa su je su ma su samu wannan ilimin?
To gaskiya matsalolin suna faruwa ne akwai a tsakanin su iyayenmu. Akwai iyaye masu tunanin cewa su ba za su bar yaransu su yi karatu ba saboda suna ganin wani ƙalubale ne. Akwai masu cewa ma idan mace ta yi karatu ta gama ba za ta samu mijin aure ba. Yes, to kin ga akwai matsala ta ɓangaren iyaye. Sannan akwai matsala ta ɓangaren mai gida, especially waɗanda ba yarda a tsakaninsu. Irin an yi soyayya ta ƙarya ɗin nan. Understand? So idan an yi aure babu yarda a tsakanin mace da namiji. So kin ga ba zai yiwu namiji yana tunanin idan ya batta za ta yi wasu abubuwan da ba su dace ba a waje. To amma gaskiya in dai mace ta san abin da take, za ta kare mutuncin kanta, kuma mijinta ya yarda da ita, so babu abin da zai hana ba za ta iya wannan abun ba.
To yanzu kin ga na san kamar yadda na ce ba kowace mace ba ne take samun wannan damar na zuwa ta yi karatu. Shin a Wannan jajircewar da kika yi na ganin cewa kin karatu, duk da cewa kin yi aure sama da shekara 8, kin ƙara koma makaranta kin yi karatu. Shin wani irin amfani kike ganin zai yi miki kuma ya ma iyalinki ma tukunna kafin ma mu je ga al'umma?
So ai shi karatun 'ya mace gaba ɗaya, kamar yadda muka sani Islamically ma, kamar Annabi ya ce idan mutum ya tarbiyyantar da mace guda ɗaya ya ba ta ilimi, to kamar ya tarbiyyantar da al'umma ne gabaki ɗaya. So abu ne mai matuƙar muhimmanci a ce iyayenmu da mazajenmu sun ba wa matayensu da 'ya'yansu dama domin su ci gaba da karatu, domin ba ita kaɗai zai amfana ba, ba iyalinta ba, ba mijinta ba, duka al'umma zai amfana gaba ɗaya. Musamman ɓangaren health, yana da matuƙar muhimmanci iyaye su dage da mazaje wurin bawa mataye tarbiyya da ilimi mai amfani domin ta amfani al'umma gaba ɗaya.
Kin ga da kika yi wannan bayanin, na ce gaskiya yana da amfani. Kin ga ko ɗan allura ne zaki tsira wa yaron ki, zaki kai shi, ba sai kin kai shi waje an je yana ta ihu yana kuka ba da sauransu. To bayan haka, a matsayin ki na ɗiya mace, wani irin amfani ke ganin cewa wannan ilimin zai yi miki?
Sosai, ilimi ai yana da amfani ko ta wanne ɓangare. Zai maka amfani ta inda ma baka yi tsammani ba. Dan a yanzu haka, a ɗan little experience da na samu da diploma da nake da ita, ba abin da bana ina treatment a gida. Za a ji ciwo, za a kawo mini, zan yi dressing nashi, in ta kama a yi stitching, za a yi stitching. Muna cire implant na family planning da ake yi, sannan muna treatment, mutum zai zo yana da malaria, yana da typhoid, mukan yi treating nashi. So wannan ma kin ga babbar dama ce Allah ya bamu.
Gaskiya ne.
Za mu samu lada, sannan kuma su ma mutane za su amfana da ilimin.
Tabbas, kin ga lamari haka yana ana ta wato kiraye kiraye dangane da mazan mu su yi ƙoƙarin tura matan mu su nema ilimi, musamman ilimi na harkar kiwon lafiya na da sauransu, saboda matan mu su samu wato su samu wannan damar yin magana da mata. Amma abu zaga ya shafi harka na kiwon lafiya, musamman ma harkar nan na family, tazara haihuwa na family planning, zaka ga mace tana son ta yi bayani, amma tana ganin namiji ne, ta ina zan fara, ya zan ba fara mishi wannan bayanan da sauransu. Wasu ba su iya zuwa asibiti, ba wai ba su son zuwa ba ne, saboda suna ganin wa za su je su masa tankara su masa magana da sauransu. Amma irin wannan, yawa, irin ana samun mata irin ku, to za ga mata suna za su iya buɗe zuciya bakinsu su yi magana, su ce ga abin da ke damunsu, kuma a kula da su da sauransu. Haka ne. To za ki ga wani matsalar da mata mu arewa ke fuskanta a ɓangaren neman ilimi da kuma aure shine rashin goyon bayan da mazan su ke bayarwa. Wasu mazan suna da, kamar yadda kika yi magana, za ki ga wani namijin yana da ra'ayin cewa baya son matar shi ta je ta nema, ta je ta ƙara ilimi. Ya fi son ta zauna mishi a gida, ta kula masa da 'ya'yansa da sauransu. To amma ba kya ganin cewa zai iya zama kamar ƙalubale ga yaran shi wajen tarbiyyantar da su?
Sosai, dole zai zama ƙalubale. Domin idan mace bata yi karatu ba, hatta kar mu kai ga nisa, wannan assignment ko homework idan aka ba yaro, ba za ta iya ta yi monitoring nasu su yi shi yadda ya kamata ba. Za ki ga sau da yawa yaro ya je makaranta an dawo da shi ana ta sa mishi zero kawai an fita da shi saboda rashin ilimi namu na mata. So kin ga abin yana da matuƙar muhimmanci a ce mai matan mu sun yi karatu.
Sosai, saboda zaki ga musamman wannan lokacin da zamani ne na nema. Uba ya fita ya je ya nema. Ita kuma uwa ita ce a gida. Ko da kin je karatun nan kamar yadda kike yi, zaki kina da lokaci da zaki kula ki duba yaran nan su homework ɗinsu da sauransu. To idan babu wannan ilimin, ashe ko zai zama da wahala ka tafiyar da al'amuran da ya shafi yaran nan.
Kuma karatun mu da ɓangaren health baya buƙatar wai mutum ma sai yayi wani aikin gwamnati ko private work. Zaka iya buɗe chemist naka a ƙofar gida, kana running business naka ba tare da kowa ya sani ba, kuma kana sana'anka, kin gane, kuma kana samun abin da zaka rufa wa kanka asiri da iyalinka gabaki ɗaya.
Haka ne. To ba bari mu ɗan yi, kafin mu shiga mu ɗauki wasu saƙonni, za mu so mu ɗan taɓa ɗaya kaɗan daga cikin abubuwan da kike yi, wato wannan sana'a taki ta lalle. Wani abu ne wanda yanzu ta fara samun karɓuwa a zamani, an fara sanin ta, an fara sanin darajarta da sauransu. Za mu so mu ji kaman sama da shekara nawa kika koyi wannan sana'ar, kuma ya sana'a take tafiyar ta miki?
Okay. To gaskiya ni na koyi lalle ne tun lokacin ina secondary school. Though na gama secondary school 2008. So a lokacin akwai wata friends ɗin yayata, sister na, Allah ya mata gafara, ta rasu. So akwai friend nata wanda ta iya lalle ɗin sosai. So ana kai mu wurinta in sallah yayi ko ni occasion haka dai za ku je a yi muku lalle. So mu da ba za mu biya kuɗi ba. Kin gane, tunda akwai dangantaka, so ba a ba mu muhimmanci kamar waɗanda za su ba da kuɗi. So gaskiya wannan shine dalilin da ya sa muna ganin ana an fi ba da muhimmanci ga waɗanda su za su ba da kuɗi. So ranar muna ta zaune tun safe har zuwa wajen yamma muna zaune ba tare da mu wajen lalle ba.
an kula
Yes, sai na ce mata, "Dan Allah anti wance, ki bani aron kwarkwaro zan yi lalle." Ta ce, "Lalle a ina?" Na ce mata a hannuna. Ta ce to, ta ɗauka lalle sai ta bani a kwarkwaro ta bani. So tana bani sai na yi design ɗin a hannuna guda ɗaya. So ita kanta tana juyowa ta ga na gama, "Kin gama?" Na ce mata ina gama. Tana gani ta ce, "Kai Khadija, wannan gaskiya idan kika dage nan gaba sai kin fi ni iyawa." So wannan words ɗin da ta faɗa ya yi encouraging ina sosai, domin tun daga nan na fahimci cewa tun da har ta faɗa haka, insha Allahu so ni ma zan kai wani abu kenan a lalle. So tun daga nan muka je gida, mama na ta gani ta ce, "A waye miki wannan?" Na ce, "Ai ni ne ne." Ta ce, "A to ke kin iya wannan ma kuke zuwa kuke bata lokaci a gidan lalle?" Ta ce, "To ki kama kannanki kina musu." So daga nan sai na kama su ina musu, ina musu. Tun daga nan dai gaskiya duk lokacin muna Kano ne, so ina yin shi amma ba wani bana samun wani gain, wani profit a kai, saboda duka kusan yan uwa ne, za a turo ka yi kitso, ka yi lalle duka. Do shi kuma kitso na iya shi ne a boarding school. So amma lokacin da na zo garin nan shine to makasudin da yasa na fara na kuɗi ma sosai. Kuma gaskiya muna samun benefit sosai a kan
To ai dama na ce ita sana'a dama burinta ka samu wasu kuɗaɗe na shigo maka, kana ɗan kashewa da sauransu. Zan so in ji shin wasu irin daga lokacin da kika fara ma, ko da a ce na kuɗi ne, wani irin amfani kike ganin cewa wannan sana'a ta miki, kuma bata taɓa zama miki ƙalubale ga abubuwan da ya shafi karatu ko kuma kula da gida ba?
Gaskiya babu wani ƙalubale, saboda ita sana'a ta hannu tana da matuƙar amfani sama da wanda zaka sa kuɗinka ka yi running business ɗin. Saboda kin ga ita banda ma dai lalle zaka sayi su kayan lalle in so in ka saye su na 5,000, na 10,000, ka ajiye shi a wuri guda. So wai dan ka zo ka yi wani, ko da a ce ya gudan maka da kuɗi bai baka ba, baka faɗi ba, saboda in baka samu a wurin shi ba zaka samu a wani. Kamar kitso ma da ba abin da zaka kashe a ciki. So in mutum ya zo shi ma ka masa kitso bai baka wani abu ba, shi ma baka faɗi ba, saboda ba kuɗinka ka sa ka juya ka samu faɗuwa ba. So gaskiya ba wani matsala, sai dai samu gaskiya kamar yadda kika faɗa, don gaskiya ba abin da na nema na rasa cikin ikon Allah a wannan sana'a ta mu.
To, masha Allah. Kin ga bari mu yi magana akan ita sana'a ta ma gabaki ɗayanta. Sana'a tana da muhimmanci ga ɗiya mace. Kullum muna magana, muna kira ga mata su riƙe sana'a su yi sabida ganin cewa sun dogara da kansu da sauransu. Shin amma akwai wasu matan waɗanda ko sana'ar ma ba su samun dama su yi da sauransu. Shin wani iri, ko kuma ko ba su samun dama ko kuma ba su ma da ra'ayi? Shin wani irin kira za ki yi wa waɗannan matan waɗanda ba su da ra'ayin sana'a a wannan zamanin da ake ciki?
Gaskiya bai kamata mace ta zauna babu sana'a ba, domin ko a wurin namiji idan kana da wani sana'a ko wani matsayi, ka fi matsayi a wurin shi, zai fi daraja ka fiye da yadda muke tunanin akan kana zaune kullum sai dai ka ce a Bani, a bani to.
A baka. Kaga sabon abu ka ce a baka.
Yau da gobe kuma ko da babanka ne kana ce mishi bani bani, dole akwai gajiyawa. So amma idan da sana'ar ka, abubuwa da yawa za ka yi su ba tare da ka tambayi namiji ba. Ko da namiji yana ƙoƙari a kanka sosai, zai baka ci, zai baka sha, akwai abubuwan da na family naka ne, so baka buƙata sai ka ce mishi bani kaza zan yi wa family nawa kaza. Za ka ɗauka ne kawai ka yi abinka, sai dai wani abu ma ya ji labari. Ko a zamantakewar ku kai da shi, za ka iya ɗaukan kuɗin sana'anka ka je ka yi amfani da shi a family nashi, maman shi ne, baban shi ne, ƙanin, sai dai ya ji labarin cewa ka yi wa wani kaza, kuma ba zai tambaye ka ba saboda ya san da sana'arka ne. Ƙarshe ma sai dai ya ƙara ƙara muku danƙon soyayya.
Haka ne. Da kika yi maganar soyayya sai na ce to bari mu yi magana akan ƙawata jiki. Saboda ƙawata jiki ga ɗiya mace wani abu ne wadda mutane masana suke magana akan cewa yana iya ƙara mace kima da daraja ga ɗiya mace. Kuma lalle da kitso na ɗaya daga cikin abubuwan da ake cewa mata su riƙa yi. Kuma yana cikin sana'ar da kike yi. To za mu so mu ji a naki tunanin ko in ce nazarin, shin Wani irin daraja kike ganin cewa mace idan ta riƙe yin kitso da kuma sanya lalle zai iya ƙara mata ga mijinta?
Gaskiya ne. To ai ita mace ma dama darajar ta shine ado da kwalliya. Idan mace ta fito bata yi kwalliya ba, bata yi wanka ba, bata yi ado ba, ba lalle ba kitso, kin ga ba za ta yi daraja ba ko a wurin kowa ma, ballantana ma mai gidanta. Kawai ko da yaushe zai ganta da ƙazanta, ba kitso ba lalle, kin ga abin ba zai kyau ba.
Gaskiya.
Amma idan ta ke da kanki ma, idan kika yi lallen ko sallah, akwai waɗanda suna gaya min cewa sallah ma suke, amma suna yi suna kallon 'yan yatsun su.
Gaskiya.
So dai a matsayin ki ma na mace kenan, ballantana kuma mijinki zai so ki, zai yi farin ciki, yaran ki ma za su so ki. Akwai matan da in ba su yi lalle ba, ba sa iya ma miƙe kafansu a gaban mai gidansu. Amma in kai da farin cikin ka, ka san cewa kayi wani abu da namiji zai kalla ya ji daɗi, zaka samu kyaututtuka da yawa waɗanda ma ba a yi niyyar
ya baka ba. Gaskiya, haka ne.
Da dalilin wannan lalle da kai. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci mata su dage, waɗanda ba sa yi su koya, domin su san za su ga amfanin yin lalle da rashin sa a lokacin da suka fara.
To Allah ya sa waɗanda ba su yi suna jin mu kuma za su ɗauka. Kin ga wato kwalliya wani abu ne wanda mata suke yi. An san mace da kwalliya musamman kafin ta yi aure. To amma matsalar da mu muke samu a arewa, a tsakanin mu 'yan arewa shine daga zarar mace ta yi aure ta ɗauka, ai to na riga na samu mijin, me kuma zan masa? Kin gane? Me kuma zan masa? Me yiwa ba sai na yi haka ba, lalle ma na je na yi da sauransu. To amma shin kina ganin cewa ko da bayan aure mace yana da kyau ta riƙa yin kwalliya, tana sanya kaya, tana irin tsaftace jikinta? Saboda akwai mata, zaki shiga gidan Hausawa, Hausawan mu, zaki shiga gida ki ga mace saboda tana da yara biyu ko uku, ki ganta a hargitse, babu kitso, ba lalle, ba wani kaya mai kyau. Ƙarshen ta ma ki ga zani a ƙirji, in an ma sa rigan ma rigar daban ne da ɗan kwalin da sauransu. Duk wa'innan abu, shin ya kike ganin cewa kan iya kawo matsala a aure?
Gaskiya bai kamata ba, kuma wannan abu da kika faɗa yana iya kawo matsala sosai a zamantakewa. Domin idan mace bata manta ba, lokacin da kike mu'amala ke da saurayinki kafin ku yi aure a waje, ba mamaki abin da ya ja hankalin shi a kanki shine wannan kwalliya da kike yi, kina kitso, kina lalle, yana kallon ki ko da yaushe tas da ke. So sannan kuma me yasa bayan an yi aure zaki fasa, wanda time ɗin da kike da shi yanzu a cikin gidanki ne ki kyautata wa mijinki ya fi time ɗin da kina gida? Kina gida zaki wa iyayenki ayyuka da yawa, kina da karatu, zaki je makaranta, zaki dawo, abubuwa dai da yawa. Amma kina gidanki a zaune, me zai hana ba zaki yi wa mijinki abin da zai ji daɗi, ki samu lada a wurin Ubangiji, kuma a wurin shi ma ki samu ƙauna da soyayya ba? Gaskiya bai kamata a ce matanmu suna zama da datti ko da wani abu. Kuma wannan matsalar ma takan janyo namiji ya je ya yi nema nema a waje, wanda kin ga bai kamata ba. So rashin kullum yana ganin ki da ɗaurin ƙirji, ba tsafta yanda ya kamata, ba lalle, ba kitso, dole zuciyar shi yana ƙara hango mishi wani. Su kuma maza kin san zuciyarsu ko da yaushe inda suka ga ɗan ƙyalƙyalin nan ne To dole zai ringa sha'awar wasu a waje, cewa ke ba kya yin wannan abin da ya kamata.
suke zuwa.
Amma kin ga idan kina yi, zai sa a samu zama mai daɗi a tsakanin ma'aurata.
Haka ne. Hajiya Khadija, za mu ɗan shiga mu ɗauki waɗannan saƙonni, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, idan yanzu ake kasancewa da muna cikin shirin na Asabar Mai Walƙiya, muna ɓangaren tattaunawa mu inda muke tattauna da Hajiya Khadija dangane da yadda take haɗa tarabi, wato sana'arta da kuma kula da gida da kuma karatu, duk take haɗa kuma suna tafiya daidai ba tare da an samu matsala ba. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu.
Ƙayataccen shirin namu na Tozali a yau shiri ne da ake haskawa daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Shi wannan shirin shiri ne da yake ɗauke da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Shiri ne wadda a ciki za ku iya samun fannin namu na kwalliyar zamani, shirin namu na fitattu goma, shirin namu na Muleka mujallar Tozali, muna da kuma wato shirin girke-girke inda muke kawo muku girke-girke daga wajen ƙwararru masu girki.
Ana haska shi shirin Tozali a yau daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9:30 na yamma a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis.
Barkamu da dawowa. Idan yanzu ake kasancewa da muna cikin shirin nan na Asabar mai walƙiya, muna tattauna ka harkar da ya shafi wato yadda mata ke haɗa taura biyun sana'a. A yau dai muna magana yadda ake haɗa taura uku, saboda muna magana akan sana'a, kula da gida da kuma karatu. Duk wacce ɗaya za ta haɗa kuma ta tafi daidai ba tare da an samu matsala a ko ɗaya ba. Amma ya ake yi? Duk ta mana bayani kafin mu shiga ɗaki, wato mu je mu ɗauki wannan saƙonnin, amma za mu ɗaura a cikin shirin. Hajiya Khadija, barka da dawowa.
Okay, barka.
Na san yanzu kin zama abin sha'awa ga masu kallon mu, za su ci wannan matan ita kaɗai duk wa'innan abin ita kaɗai da sauransu, da kuma wato irin jajircewa da kika yi don ganin cewa wannan haka abin ya tabbata. Kuma ina son na ƙara so ki jaddada masu kallon mu cewa a shin akwai wasu goyon bayan da mace take buƙata na musamman, ko dai ita tilo ita kanta idan ta sa ranta za ta cimma wannan burin za ta iya cimma?
Gaskiya ne, ita da kanta idan ta sa ran cewa za ta iya, ta sa a ranta cewa wannan abin zan yi shi, gaskiya za ta yi shi. To amma yana da matuƙar muhimmanci a ce ta samu goyon baya, abin zai fi tafiya yadda ya kamata. Kamar kin ga yadda na gaya miki, na samu goyon baya daga wurin mai gidana, wanda ba abin da zan ce mishi sai godiya. Goyon baya na wurin shawarwari, na wurin biyan kuɗi, na wurin karatun gaba ɗaya. Don yadda kika san ya ɗauki karatun ya sa min ƙwaƙwalwar shi, haka yake yin ƙoƙari sosai da ni.
a cikin
Wani assignment ne, wani karatu ne, mukan kai, ko matan gidan mu suna mamaki, mukan kai awa 3, 4, 5, sai dai kin yi ƙarya kin ce kin gaji ne fa da karatu, sannan zai barki. Dan akwai mutanen da yawa idan sun kawo min ziyara suka ga yadda nake mu'amala da ni da yarana, har suna mamakin cewa anya mai gidana ma Bahaushe ne kuwa, saboda sun san Hausawan mu suna da shiririta a wurin karatu. Gaskiya shi yana son karatu sosai kuma ya ba da gudunmawa fiye da yadda muke tunani, sai dai Allah ya saka mishi da alkhairi da gidan aljanna.
Amin ya rabbi. Yanzu me shawarar ki ga mazan waɗanda ba su ba da goyon baya ga karatun ɗiya mace, musamman idan ma tana da wannan ra'ayi?
Gaskiya to suna daƙile mu ne mu mutanen arewa, dan a inda aka bar mu kenan a baya. Sau da yawa akwai matanmu da suna tasowa da buri a cikin ransu cewa suna so su yi karatu, amma rashin samun goyon baya daga wurin mazaje yakan sa a yi asara da yawa wanda ba a sani ba gaskiya. So ya kamata maza su ringa ba wa mata dama. Kawai mutum ya bi, in dai har ya yarda da matan shi, ya amince da ita, to ya bi ta kawai da addu'a kuma ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa saboda ta samu ta yi achieving abin da take so ta yi achieving a rayuwa. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci.
To masha Allah, kusan kullum abin da nake tambayan masu wa'inda suke shigo ɗakin shirye-shirye, musamman wa'inda suka ƙware a fannin kwalliya da gyaran jiki, shine tambaya da yake na ce mata an san su da kwalliya, amma duk mace da ta yi kwalliya za ta so a ce mata kin yi kyau, wannan kwalliyan ya haɗu, ko za ki iya mun, ko kuma ki gaya min inda kike idan ni ma na je na yi. Ko daga wajen ƴar uwarta ce ɗiya mace ta ce ka gaskiya lallen ki ne ya min kyau, sai ka ta ji daɗi a ranta, ce a gaskiya gobe zan ƙara yin yi wani. To amma matsalar da ake samu shi akwai mazan waɗanda ba su ma nuna jin daɗin su a duk lokacin da mace ta fito ta ce bari ta musu kwalliya ko gyaran jiki ko kitso ko lalle. Wani irin kira zaki iya musu?
Gaskiya ya kamata a ce mazan mu su canza. Shi yasa mazan yare suka bar mu a baya. Ko wannan malamai suna wa'azi a kai, even "I love you" ɗin nan, maza da yawa ba su san yadda ake faɗa.
Mazan arewa, mazajen mu ba na arewa.
Arewa mu, yes, ba su san yadda ake faɗa ba, wanda kuma shi ke ƙara wa mace himma. Akwai matan da idan har za ta yi kitso, ta yi lalle, ka ce mata ta yi kyau, to ba ta buƙatar ma ka ba da kuɗin ka.
Ka ce ta je ta yi.
Mata ta je ta yi. Ita wannan faɗin da kake kaɗai ya isar mata, ya sa ta farin ciki a rayuwa. So za ta je ta yi shi ba tare da mata ka bata kuɗi ba.
ta ce ka bata kuɗi
To gaskiya mazan mu ya kamata a ce sun canza, suna yabon matansu a koda yaushe. Dan ni mijina ba kwalliya ba ko menene ne, yara na har sun saba ma, har kawaye a gaban su zai ce kai ai duk Maraban nan ma ba mai ke, ba mai kazanki ba, kuma yana ina jin daɗin abin sosai fiye da yadda ba kya zato. So ina ƙoƙari wani lokacin tare mun kawai cikin dare zan tashi in kwaɓa lalle na in kama yi saboda wannan yabo nawa da Yes, in ji daɗi kuma in samu lada har a wurin Ubangiji.
zai miki.
So gaskiya ya kamata mazajen mu su canza.
To amma Allah Ubangiji ya sa su canza. Amma duk da haka mace ya kamata ina ganin ta riƙa kula da kanta. Ko ya kika gani?
Ko da a ce to ai abin yana da ciwo ne a ce kayi kayi ka kuma
ba a ce maka komai ba.
Tun kana yi har zaka zo ka gajiya kuma ka daina.
Ka ce ba za ka
Gaskiya in har za su canza, to matan su ma za su canza.
Insha Allah.
To ashe wani lokaci rashin kwalliyan ma ba daga matan ba ne, daga mazan ne.
Gaskiya sau da yawa ba daga, saboda mazan mu suna da matsala, mazan mu na arewa. Yan kaɗan ne waɗanda Allah ya ware suke yaban matansu akan abubuwa irin haka.
To ashe yabo yana da kyau wajen ƙara wa mace himma don ganin cewa tana kwalliya, tana ƙawata jikinta da sauransu.
Sosai.
To amma mafi akasari zaki ga cewa matan mu a arewa suna jira ne a ce namiji ya ɗauki kuɗi ya ba su kafin su je su yi kwalliya.
To ai duk wannan rashin sana'a ne, inda suna sana'an su ko yaya kana sana'an ka kaɗan, ba sai ka jira kuma namiji zai yabe ka ka ji daɗi, sannan kuma nan a gefe ga sana'ar ka kana yi. So in dai har kana da wannan kuɗin, me zai hana ka ɗauka ka je ka yi? So rashin wannan sana'a da suke yi a ɓangare ɗaya shine abin da yake janyo musu ba sa samun kuɗin da za su je su yi wa mazajen su kwalliya ɗin yadda ya kamata.
Bari mu dawo kan sana'ar taki ta lalle da kuma kitso. Shin shi wannan sana'ar taki kina da shago ne wadda kika keɓe kina yin ta, ko dai ana zuwa gida ne kawai a yi?
Gaskiya babu shago, ana zuwa gida ne, amma dai cikin ikon Allah muna yin ginin mu. Akwai shago da aka ma, amma chemist ne ko pharmacy, insha Allah zan buɗe. To amma ko da na buɗe wannan, ina da interest akan ko me na zama, ba zan bar lalle ba gaskiya. Dan har ina gaya mai gidana, na ce ko na yi mota na yi kuɗi, zan ringa zuwa ina tukawa in je gidan mutum in mishi, in ta kama kuma a zo gidana a yi duka, duka gaskiya za mu yi insha Allah.
Kusan a duk lokacin da ka ga mutum ya jajirce yana sana'a, to ai akwai wato buri da yake da shi a cikin wannan sana'a, ya faɗaɗa ta, ko kuma yana da wani buri ne wadda yake sa shi ma ya ci gaba da yin wannan sana'a. Shi me buri ki akan harkar sana'ar nan ta kitso? Banda dai gashi dai kin yi karatu, kina da wannan kwalin. To amma wannan sana'a take ta kitso da kuma lalle, me burin ki nan gaba?
Gaskiya to ba ni da wani buri akan sana'a, tunda alhamdulillah Allah ya sa na iya, sai dai in ci gaba da addu'a Allah ya ƙara ba mu ƙwarewa. Kuma ina so yara na su ma idan suka taso dukansu a ce sun iya, dan yanzu akwai yarinya na wanda tana 9 years, ta iya gaskiya. So akwai sister mijina ita ma da muke tare da ita, ita ma ta iya. So yanzu yarinya ɗaya ne ya rage, ita ma tana trying. So ba ni da buri da ya wuce a ce su ma sun taso sun fi ni ma ƙwarewa. So kuma ina da interest insha Allahu bayan na fi haka a ce na buɗe wani wuri da zan kwaso mutane, kin gane, yaran mu 'yan mata, in koya musu wannan sana'a domin tana da matuƙar muhimmanci gaskiya.
Akwai wani amfani ɗaya wanda zaki ce wannan sana'a ta miki da ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
A gaskiya babu, tunda mai gidana yana matuƙar, ina alfahari da shi gaskiya. Ba abin da baya yi min. So gaskiya ni dai ko da wani abu ya zo daga baya yake gaskiya. Sai dai kuma akwai lokuta da kin san yau da gobe sai Allah. Idan a ce wai kamar akwai ɗan matsaloli na ba wasu abubuwa a gida. Dan akwai lokacin da almost 3 months mijina bai samu albashi ba. So ni ba abin da ya fi min farin ciki da ya wuce mijina ya tafi ya je office ya dawo, ya tafi ya bani ba tare da wani kuɗi da ya kai ya kawo ba, amma in ya dawo ya tarar na haɗa mishi delicious, na siyo malt, na siyo drinks, na zuba mishi, kawai ya gani yana mamaki a ina na samu, in ce mishi ai lalle ne na yi. To gaskiya ina farin ciki da wannan. So abin da
To kin ga wannan abin da kika bayyana ya nuna cewa dalilin sana'ar da kike yi ya ƙarfafa dangantakarki da mijinki.
Sosai.
Shin wani irin shawara zaki ba matanmu na arewa dangane da su riƙe sana'ar hannu su riƙa yi ko don gyara dangantakarsu da mazajensu?
Gaskiya ne. So kamar yadda kika faɗa, yana da matuƙar muhimmanci matanmu su dage akan sana'a, ba ta kitso da lalle ba, su ɗinki, duk wata sana'a da take, ko yaya mutum kada ya raina ta, ko ya ka iya. Tunda kamar yadda na gaya miki, ni ban ma san cewa wai zan samu wani rabo a wannan sana'a ba gaskiya, tunda irin muna boarding school ne, ba mai kitso ba mai lalle, so dole za a in an tsefe kai kuma ana buƙatar kitso, za a ba mu style. So dole ko baka iya ba za ka iya. So haka na koya, ban taɓa tunanin wai zai min wani amfani ba sai da na zo garin nan. So yana da matuƙar muhimmanci matan mu su dage, kada su raina sana'a ko yaya take, musamman ta hannu. Allah ya sa mata albarka gaskiya. To ya kamata su dage su ba da duk wani goyon baya da ya kamata su bayar, su dage domin su koya. Kuma ko nawa su kashe, kada su ji ƙyashin kashewa. Gaskiya ne.
Satin da ya gabata na tattauna da wata ita ma mai irin wannan sana'a taki wadda ta ƙware matuƙa a fannin wato gyaran jiki da sauransu. Shin a bayan ƙawatawa ta mana bayani dangane da wasu abubuwa da suka shafi lalle Da kuma zanen hannu. Bayan ƙawata jiki da lalle take da shi, take wa ɗiya mace, akwai wasu amfani da take da shi a jikinta?
Sosai kuwa, domin akwai mutanen da suka ce ai lalle ma magani ne, ko tsofaffinmu na dama ai suna faɗa. So jan lalle gaskiya yana da matuƙar amfani. So shi ma baƙin kuma mutum ya kalle ka ya ganka kayi kyau, mai gidanka ya kalle ka ka samu lada, kin ga shi ma ai wani abu ne mai kyau gaskiya.
To masha Allah. To Hajiya Khadija, na so in miki wasu tambayoyi da ya shafi harkan a zamantakewa da kuma wato abubuwan da yakan sa wato mazajenmu suke barin matan a gida ba su kula da su da sauransu. Wasu matan, wasu mazan ya ga cewa sun aure, amma wasu akwai yiwuwar cewa wasu halayenmu da kuma yadda muke yin abubuwanmu yakan sa su fita waje. Shin a naki nazarin, a ganin cewa kina haɗuwa da mata wajen yin lalle da sauransu, shin za ki iya mana bayani dangane da abubuwan da yakan sa namiji ya daina kulawa da matarsa ko kuma abin da ya shafe ta yana hangon wasu matan a waje?
Gaskiya da farko dai akwai rashin understanding a tsakanin su mazan da mata. So kamar yadda na faɗa miki a baya, akwai yiwuwar tun lokacin da suna soyayya an samu sun yi soyayya wadda bata kamata ba. Kin gane? So akwai yiwuwar idan an shigo cikin gida ba za ta samu mace ba za ta samu yadda wadda namiji yake wa matarsa a kai ba, saboda sun ɗan sha mintin su yadda ya kamata. Kin gane? To ba zai amince da ita ko da ta shigo gidansa, ya amince da ita, ya yadda da ita ta je ta yi karatu ko wani abu ba. Ko ya dama take gani yake idan ta fita waje, so abin nan da suka aikata lokacin da suna saurayi da budurwa za ta iya yi. So kin ga shi yasa ai muke ba wa mazajen mu shawara da mata a tsarkake niyya, a yi soyayya ta gaskiya, kin gane, kafin a ce wai an yi aure. In ba haka ba, wannan soyayyar da ake yi wadda ba ta da kyau a bayan fage ita ce take sa ko an shigo gida namiji ba zai girmama matan shi yadda ya kamata ba. So ya kamata mazan mu su a dage, mata su ma su dage su yadda da kawunan su gaba ɗaya.
To me zaki ce dangane da wasu matan waɗanda suka yarda da wato kwalliya kafin su yi aure? Bayan aure kuma sai a yi ma aure kansu kai da kashi, sai ga ce mutum ba ta kulawa da kanta.
To gaskiya wannan ana samun matsala farko daga namiji. Wani namijin daga lefen da zai yi wa mata, tunda lefen ma maybe ba shi ya haɗa ba, iyayensa ne da dangi duka aka haɗu aka haɗa.
Ki magana gaskiya.
So idan lefen nan ya zo ya ƙare, so sai ki ga namiji, wasu mazan gaskiya da yawa, musamman mazan mu na arewa, ba sa ƙara tunanin bari a siyo wa mace kayan da za su taimaka mata su gyara mata jiki, a bata kuɗi ta je ta yi kitso ta yi lalle, duka ba ruwansu da wannan. To kin ga dole yana kawo mace idan babu wanda zai mata, ta bar gidansu already, iyayenta suke bata kuɗi ta yi kitso ta yi lalle, kin gane? To yanzu kuma ta zo gidan mijinta, an yi wata ɗaya, biyu, uku, kayan lefe sun ƙare. So kin ga babu wani abu kuma da za ta yi amfani da shi. To namiji kana cikin gidan shi bai baka abin da za ka yi amfani da shi kai buƙatan ka ba, kin ga dole mace ta canza, ko ba haka ba? So dole ba zai ganta kuma mai kyau yanda ya kamata ba. Wanda kuma sai ya je ya ringa hango maza a mata a waje.
Wanda wani yana ba su kuɗi yana gyara su.
Tom yana gyara su, zai ga fatar su ba irin tashi ta Bai ba ta abinci yadda ya kamata ta ci ba, kuma bai ba ta kayan kwalliya ba, kuma bai ba ta kuɗi ta je ta yi kitso ta yi lalle ba.
gida ba.
So kin ga ai ba zai ganta da kyau ba.
Gaskiya kin ga da kika wannan maganar sai ce ashe akwai kan muhimmancin kuɗi a dukkan dangantaka, musamman dangantaka ta aure. To amma wasu mazan suna, ya me zaki ce da game da wasu mazan wanda suke ganin cewa ai tunda mun riga mun bata kuɗi kafin mu yi aure, yanzu kuma ba lokaci ba ne na ba da kuɗi?
Oh, so wani kuɗi kuma kenan? Ai yanzu ne ma ya kamata. Yanzu ne ma ya kamata a ba mace kuɗi, saboda ba wani yanzu maybe kafin ku yi aure tana da samari sun kai biyar. Wannan zai bata, wannan zai bata, akwai kuma iyayenta. So yanzu kuma a ƙarƙashin ka ne kai kaɗai take. So dole kai ɗin nan kai ne zaka bata yanda ka so matarka ta kasance, haka za ta kasance. Idan ka bata abinci mai kyau, ka bata kulawa mai kyau, ka bata farin ciki, dole zaka ganta yanda kake so. Amma idan ka bata akasin haka, ba kuɗi, ba abinci, ba kayan kwalliya, kin ga dole ba za ka ganta yanda kake so ba.
Haka ne, haka ne. To yanzu za mu so mu ji, shin ya kike ganin cewa mata mu na arewa, sabida duk da cewa namiji baya kula da ke, baya baki, ai aure kamar yadda wani malami yake cewa Ba kasuwanci ba ne da zaka ce ban sai tun da ba a sayar ba bari baran siya ba. Dole zaka zauna ka yi haƙuri da abin da ke ciki da sauransu, sannan ka san yadda zaka gyara rayuwarka don a samu ci gaba. Shin wasu irin kira zaki wa mata waɗanda sun faɗa cikin waɗannan jerin matan wanda mazajensu ba su suke yi ba, kuma maimakon su sake kansu su shiga wani hali wanda za ga cewa mace ta shiga wani matsala na tsananin damuwa wanda a turanci ake kira depression, saboda a lokacin da mace bata samu abin da take buƙata ba a lokacin da take son, zaka ga damuwa ya fara nuna a fuskanta. To amma wani irin shawara za mu iya bata a nan dangane da yanayin da ta shiga da kuma yadda za ta farfaɗo da kanta, ta ƙara sanin darajar kanta, kuma ta ci gaba da rayuwarta yadda ya kamata?
To gaskiya mafita ita ce sana'a, kamar yadda muke faɗa. Shine sana'a. So in dai mace ta tsinci kanta irin wannan halin, na farko za ta dage da addu'a. Kar ta ce kin ga akwai yiwuwar akwai haihuwa tsakanin ku, kuma in kin ce kin rabu da shi, biki san kuma ina ne za ki je ki faɗa ba. So ya kamata mata da suka samu kansu a irin wannan hali su dage da addu'a. In suka dage da addu'a matsayin su na mataye, suka dage wa mazajen su da addu'a, in Allah ya so sai ya canza musu su. Sannan kuma sai su dage da sana'a. Ko ya take, idan suna yi suna biya wa kansu buƙata yanda ya kamata, so insha Allah ba za a samu wani matsala ba.
Akwai batun da so na tattauna da ke da ki wannan magana ya hauro min. Wato zaki ga cewa mazan mu a wannan zamanin, musamman mazan mu na arewa, zaki ga namiji yana son ya ƙara mata. Yana son ya ƙaro mata cikin gida, amma kuma ita wacce take wajen sai a riƙa gaya mata aibin wanda take cikin gida. Kina gani? To me yake kawo irin waɗannan batutuwan wanda zaki ga, kuma ya kike ganin cewa wanda za a shigo, ya za a kula da ita? Kin gane?
Ina gane.
A yadda ya za a yi ma namijin ya kula da ita?
To ai duka
Tunda har zai fita ya je ya gaya mata wasu batutuwa dangane da wacce wadda take gida. Batutuwa ba wai take gaya miki cewa ya ce mata, "Ai wancan matata tana da kyau." A'a, za a ce, "Kin ga ta bata iya girki ba. Wallahi ba wani girki, kwalliyan ma sai ta kama, bata iya ba." Lallan mazan bata kuɗi, baya ba da kuɗi, baya ba da, ina bata kuɗin ma ba ta yi. To kin yi wa'annan maganganun, kina ganin ya dace wacce ake nema a waje ta ɗauki maganan kuma ta yarda da irin wa'annan mazajen?
Gaskiya bai dace ba. Ai a mai hankali ma, in dai kika ga wai namiji ya je wurinki yana da mata zai ƙara aure, yana faɗa miki laifin uwar gidan ki, tun a nan ya kamata ki noticing cewa ke ma akwai lokacin da za a zo a faɗi naki. So gaskiya bai kamata ba. Kuma kin ga rashin sana'a ɗin duka shine yake janyo wannan abin. Idan har mace tana da halinta, tana da abin da take so, ba ta damuwa ma da namiji, duk abin da zai yi ko aure zai yi. Sannan kuma in namiji yana biya wa matar shi buƙata yadda ya kamata, kin gane ai, yana akwai kuɗi, komai akwai shi, to ba mata damuwa wurin wai dan zai ƙara mata kishiya. Amma mafi yawanci masu irin wannan saboda takaicin kai kana gida ba a gama maka abin da ya kamata ba, amma namiji da ya dan samu dama ya 100,000 ɗari kaza ta shigo account nashi, kawai sai ya ce bari ya je.
zafin kishin,
Wanda ya kamata ya zauna ya gina ta gida ne, ya yi mata bukatunta da 'ya'ya da kuma kuɗin makarantar yara, komai akwai hidindimu da yawa wanda baka gama biya wata gida ba, sannan kuma zaka ji ka ƙara. To duk irin wannan shi ke kawo wannan zafin kishi.
Daga mace ta ga cewa ai gida ma wani lokaci ci da ƙyar.
To so kuma an auro ta biyu, sai yaya?
Wasu lokutan Sai a ya za a yi?
Kin ga dole za a ƙara matse ta gida ne.
Kuma idan za a ga cewa ita wacce take gida ita take da yaran. Yaranta sun fi yawa da sauransu, wasu bukatun ma ita kanta ya kamata a ce an kula da shi, kuma a zo lokaci yayi kuma ba za a yi mata ba.
Kuma da rashin adalci irin na mazajenmu, ko ba haka ba? A haka din sai ki ga ga yaranka, kana da yara huɗu, biyar, amma kuma sai ka in dai an ware musu gida, sai ki ga ana nuna rashin adalci. Ba za ka je ka biya wa matanka bukatan ka ba da iyali, sai wannan ita amarya, saboda ita tana amarya.
Tana amarya.
So kuma with time akwai lokacin da zai zo
zai juya, ita ma ai juya, ai ita ma uwar gidan akwai lokacin da take amarya, ita ma ta zama uwar gidan da aka shigo da wata.
To gaskiya ne.
To Allah ubangiji shige mana gaba. To za mu so mu ji shawara ɗaya ko biyu mu gani a shin wasu irin shawara zaki ba irin waɗannan mazajen, da kuma saboda yawanci irin haka zaki ga mace ta fara cewa ita ma ba za ta zauna gidan auren ba, ki fara a fara magana cewa za a yi saki, za ta zauna da sauransu, wanda mafi akasari abin da ke faruwa ke za ga cewa zaurawa sun yawa saboda irin 'yan ƙananan ƙananan maganganun nan da sauransu, ƙananan ƙananan batutuwan nan da sauransu. Shin a naki shawara, wani irin shawara za ki iya ba wa mazaje masu irin wannan ra'ayin wanda sai sun je sun yi ƙananan maganganu Ga mata a waje kafin ma su fara tunanin shigowa da ita cikin gida?
Gaskiya bai kamata ba. Ya kamata, a shawarar da zan bayar, a matsayin ka namiji ya kamata ka san cewa idan mamanka ta yi aure ko sistanka ta yi aure, ya kamata ka tuna cewa akwai 'ya'yanka da kake da su mata nan gaba, wanda in aka yi musu wannan abun ba za ka ji daɗi ba. Kuma shi abu juyi yake yi, kar ka ga wai kayi wulaƙancin ka a mace yanda kake so, akwai lokacin da zai zo kai kuma yaran ka za a yi wa haka, wanda kuma ba za ka ji daɗi ba. So ko dan wannan an wa mahaifiyarka, an wa ƙanwarka, an wa yayarka, an wa yarinyarka, ya kamata idan maza suna duba wannan, so ba za su yi wulaƙanci yanda ya kamata ba. So ya kamata su dage, kowa a ji tsoron Allah, a yi aiki da gaskiya kuma a yarda da juna. So Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi. Da ƙarshe dai, kin kamar maudu'in namu mai magana akan yadda ake haɗa taura biyu, amma ke akan ki kin haɗa taura har uku. To yanzu za mu so ki ba ma matan mu shawara wanda suke da tunanin yin karatu, shin ta wani hanya za su bi wajen haɗa kulawa da gidansu, yin karatu da kuma kulawa da wato sana'a su suna da shi?
So kamar yadda na gaya miki, dan abin da mutum ya sa a ran shi cewa mai sauƙi ne a wurin shi, to abin zai zo maka da sauƙi. Amma idan ka sa abu cewa yana da wahala, ba zan iya ba, so ba za ka taɓa iyawa ba. Wanda kuma duk waɗanda suka haɗa ɗin su ma mutane ne kamar kai. So ya kamata matan mu su dage su yi karatu yadda ya kamata, musamman ma business. Idan sana'a bata zama ta hannu ba, za ka iya haɗa business naka. Akwai colleague namu da yawa suna sai da turarruka, laces, abubuwa dai da yawa. So su ba su kai mu shan wahala ba, saboda su abu ne na bayan an gama school ko kafin a fara lecture mutum zai yi business nashi yadda ya kamata. Amma sana'a na hannu dole mutum sai ya dage, ya jajirce. Kuma in kai tunanin cewa abu na ɗan lokaci ne kaɗan, shekara 2, 3, 4, insha Allah komai zai zo ya wuce kuma nasara tana gabanka. So wannan zai ƙarfafa maka gwiwa wajen ganin ka samu abin da kake so ka samu.
To mun gode ƙwarai da kika samu damar tattauna da mu, da fatan idan muka ƙara gayyatar ki za mu zo za ki zo mana, Hajiya Khadija. Masu kallon mu duka duka kuma abin da za mu ɗauka kina a cikin wani ɓangaren namu na tattaunawa, za mu je ɓangaren namu na gaba inda za mu kawo muku wasu daga cikin abubuwan da suka faru a duniyar nishaɗin mu. Duniyar nishaɗi a wannan makon mun gano cewa shahararren ɗan wasan fina-finan Nollywood wato Mr. Ibu yana gab da rasa ƙafarsa ta biyu. Duk da yanke masa ɗaya daga cikin ƙafafunsa makonni 2 da suka gabata, da alamar cewa shahararren ɗan wasan kwaikwayo John Okafor, wanda aka fi sani da Mr. Ibu, yana cikin doguwar tafiya don samun cikakkiyar lafiya kamar yadda aka masa aiki a makonnin da suka gabata don yanke cinyarsa. Jaridar Saturday Times Trust ta tattaro cewa da alamar yanayin lafiyar jarumin yana ƙara taɓarɓarewa, domin likitoci sun ce hanya ɗaya tilo shi ne a yi wa ƙafar ta biyun tiyata a cinyarsa. Wannan ci gaba na baya-bayan nan shi ne bayan an yanke masa gwiwa. Hakan zai sa ya kusa yin tiyata 10 wanda aka yi wa jarumin tun lokacin da ya fita a kafafen sada zumunta na zamani don neman kuɗi sakamakon taɓarɓarewar lafiyarsa. 'Yan Najeriya sun kai wa jarumin wasan barkwancin gudunmawarsu inda suka yi masa fatan samun sauƙi cikin gaggawa. Sai dai sama da Naira miliyan 300 da aka bayar a cewar matarsa Stella Maris da alama ya haifar da ɓaraka a tsakanin dangin jarumin, sabida matarsa da ɗiyarsa wadda ya haifa kafin auren matar tasa Jasmine Chioma Okeke sun sha kaye a maƙogwaro kan wanda ya kamata ya sarrafa kuɗaɗen. Ɓangaren Kannywood kuwa, fitaccen jarumin masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa ta Kannywood, Khadija Kabir Ahmed, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi, ta yi martani bayan dakatar da ita da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi. Shugaban hukumar tace fina-finai Abba El-Mustapha ya sanar da haramtawa jarumar shiga duk harkokin masana'antar bayan an dakatar da ita na tsawon shekaru 2. A wani bidiyon da ta wallafa a shafinta na TikTok a ranar Alhamis 30 ga watan Nuwamba, Mai Numfashi ta nemi yafiyar hukumar da ɗaukacin jama'a da bidiyon bai yi wa daɗi ba, inda ta ce ita kanta ba ta ji daɗin abin da ta aikata a bidiyon ba. Haka kuma a ɓangaren Hollywood, Shannen Doherty ta dandalin Hollywood tana
Nazari kan wani mawuyacin halin da ta shiga a lokacin da take fama da cutar kansa. Beverly Hills ta bayyana wannan ne game da aurenta na shekara 13 da Kurt Iswarienko. Ta sami labarin cewa yana da alaƙa da wata mace kafin a yi mata tiyata a ƙwaƙwalwa. "Na shiga wannan tiyatar da sassafe kuma na shiga bayan na gano cewa aurena ya ƙare," Shannen ta bayyana a farkon shirin nata na sabon faifan podcast ɗinta Let's Be Clear with Shannen Doherty, per People. "Mijina ya shafe shekara 2 yana neman wata mace," nan tauraruwar ta ƙara da cewa, yayin da tsohon mijin nata yake son kasancewa tare da ita kafin a yi mata tiyata, ba za ta bari ba. "Ba zan iya shiga wannan tiyatar da shi ba sanin ya ci amanata." Shannen ta shigar da ƙarar raba aurenta a watan Afrilu, bisa takardun da matattarar labarai ta E! Sun ambata bambance-bambancen da ba za a iya sulhunta ba a matsayin dalilin rabuwarsu.
To, rahoton kenan. Zamu je kuma ɓangaren namu gaba inda za mu kawo muku wasu daga cikin abubuwan da suke faruwa a duniyar wasanni.
Haka kuma a ɓangaren wasanni wannan makon mun zaƙulo muku wasu daga cikin abubuwan da ke faruwa a duniyar wasanni. Time Magazine ta bayyana ɗan wasan Inter Milan Lionel Messi a matsayin gwarzon ɗan wasa a duniya ta shekara 2023. Messi, wanda ya koma Miami cikin watan Yuli, ya ci ƙwallo 11 a karawa 14 a duka fafatawa, wanda ta lashe League Cup na farko a tarihin ƙungiyar. Mai shekara 36 ya lashe kyautar Ballon d'Or na takwas jimilla a cikin watan Oktoba. Mujallar ta ce Messi ya ƙara yawan magoya bayan Inter Miami tun bayan da ya koma can, inda aka samu ƙarin masu kallon ƙungiyar da yawa a faɗin duniya. Cikin waɗanda ta karrama sun haɗa da mai wasan malkwaɗe jiki Simone Biles da mai linƙaya Michael Phelps da mai ƙwallon kwando LeBron James. Bayan da ya bar Paris St-Germain da kwantiraginsa ya ƙare, Messi ya ce ko da yaushe yana ƙaunar komawa tsohuwar ƙungiyarsa Barcelona. Daga baya sai aka ji ya koma Inter Miami mai buga gasar ƙwallon Amurka MLS bayan da kaka biyu gasar Saudi Arabia ta yi zawarcinsa. Haka kuma a wani ɓangare, kamfanin FIFA wanda dakatar da Luis Rubiales shekara 3 na duba yadda zai ƙara tsaurara matakan hukunta shi. An dakatar da Rubiales mai shekaru 46 cikin watan Oktoba bayan da ya sumbaci Jenni Hermoso a leɓe a lokacin da Sifaniya ke murnar lashe kofin duniya. Daga baya Rubiales ya yi murabus a cikin watan Satumba bayan da ya ƙi amincewa ya sauka daga muƙamin shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Sifaniya. Shi dai Rubiales ya ci gaba da cewa da amincewar 'yar wasan ya sumbace ta a fili, kuma duk wanda ya kalli hakan ta wata siga mutumin banza ne. An yi ta cece-kuce kan batun sumbatar 'yar wasan da Rubiales ya yi ya karaɗe duniya, inda batun ya hana a kalli ƙwazon da Sifaniya ta yi a wajen lashe kofin. Sifaniya ta doke Ingila 1-0 ci da ta ɗauki kofin duniya a gasar da a Australia da New Zealand a shekarar nan. Haka kuma a wani ɓangaren wasannin, golan tawagar Ingila da Newcastle United Nick Pope za a yi masa aiki a allon kafaɗa wanda ake cewa zai yi jinyar wata 4. Mai shekara 31 ya ji rauni a lokacin da ya yi tsalle ya cire ƙwallon da ya nufi raga a wasan da Newcastle ta ci Manchester United ci 1-0 ranar Asabar. Hakan ya sa aka sauya shi da golan Slovakia Martin Dubravka a minti na 86 bayan da jikinsa ya yi tsami a wasan Premier League a St James Park. Pope, wanda ya koma St James Park da taka leda a watan Yuni shekara ta 2022, ya bi sahun masu jinya a ƙungiyar da ya haɗa da Callum Wilson da Harvey Barnes da Jacob Murphy da Joe Willock da Sven Botman da kuma Dan Burn. Tsohon golan Burnley ya buga wa Newcastle Dukkan wasannin Premier League da na Champions League a kakar nan. Raunin da ya ji ya sa ana ta raɗe-raɗin cewa Newcastle za ta ɗauko David De Gea a watan Janairu domin maye gurbin Pope. A kakar nan ne Pope ya hana ƙwallon ya shiga ragarsa a Premier League a karawar biyar, kamar yadda golan Crystal Palace Sam Johnstone da na Manchester United Andre Onana suke da wannan ƙwazon. Wannan raunin zai zama koma-baya ga Pope da tawagar Ingila a shirin shiga gasar nahiyar Turai Euro 2024 a Jamus. Za a fara Euro 2024 a cikin watan Yulin shekara ta 2024.
To, rahoton kenan, sai kuma ɓangaren namu na gaba da ƙarshe inda za mu kawo muku bukukuwan da suka yi fice a cikin wannan satin.
Auta Waziri kuke ji malam. Farin cikin ki shine farin ciki na, ki bar guduna ba inda za ni zauna.
Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar guduna ba inda za ni zauna.
Kina taɓa ni, kina yawan tsumani, ina kike ne kawai kira ni zani. A bar faɗi na ke ce kawai a raina, ki sanya ƙauna tana yawan ziga ni. Ki bani dama kawai ki bani soyayya, mu sanya yarda ba a yi mana rauni. Akan ki ne ma suke ta nuna ki suka baya gabana ina ta nuna soyayya.
Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar guduna ba inda za ni zauna.
Eh, farin cikin ki shine farin ciki na, guduna ba inda za ni zauna.
Idan da hali kar ka bar ni ɗan arziki, ka zo mu zauna, kai kaɗai na ba lokaci. Ina da dama da za na so su ma sai na ƙi, suna ta bina, na ƙi yanzu sai tsokaci. Kawai ka gano ko wata rana ka je biki, saboda ma.
Duka duka kuma abin da za mu yi ɗaukowa kenan, sai kuma idan Allah ya kai mako na gaba za mu ga mu ɗauki da wani shirin. A madadin bakwatawa Hajiya Khadija Hajiya Khadija Garba Sha'ibu, sai kuma ni da na gabatar da kuma da suka taimaka da shirin ne ya kawo muka, nake cewa a huta lafiya.
Garba Shu'aibu.